Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da zikirin Allah ne ake sanin Allah.
Gaskiya ne shi.
Da zikirin Allah ne ake samun kusanci.
Da gaskiya ne shi, da gaskiya ne.
Da zikirin Allah ne kakan fi ƙarfin duk wata halitta. Duk wata zuciya da ka ganta cikin natsuwa, to lalle alaihim tana kusa da Allah ne.
Da gaskiya ne.
Da me zuciyar ta samu haka? To da zikirin Allah ne.
Gaskiya ne shi.
Hatta waliyai da sufaye turban su kenan.
Allah ya ƙara kusanci shi.
Su riƙe Allah, shi kuma sai Allah ya riƙe su.
Da gaskiya ne.
Akwai hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa bismillahir rahmanir rahim, man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya ce zai gaba da waliyina, to kamar ya kulla gaba ne da ni, kamar ya fito mi yi fito na fito ne da ni da shi.
In ji Allah.
Kaga dukkan magana da ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga wane ne?
Daga Allah, ga Allah.
To don haka lalle alaihim ƙofa a buɗe take. Mu ci gaba da bin tafarkin sufaye, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu ya sa mu dace.
Amin dai shi.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Waye?
Ahmadu ne.
Waye ne?
Ahmadu ne. Dan gidan Malam Babba.
Ye? Shaki. Yau ma ka zo ne ka sake yin sace-sacen?
A'a, Baba Audu. Na zo ne in baka haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya.
Ye? Ikon Allah. Wai na kwanciya faɗi. Ahmadu da na sani ne kuwa?
Shi ne Baba Audu. A yi haƙuri, a yafe mana duka abubuwan da muka yi.
Ba komai Ahmadu, ba komai. Ai ɗa na kowa ne. Ahmadu kai ƙuruciya ne. Ƙuruciya ta jaka. Amma a kula da duniya. A gaida da
To za ka yi. Mun gode sosai. Salamu alaikum. Sannan ku ina.
Na'am, Ahmadu. A'a, Ahmadu, ai ba komai. Shara ai na mata ne, Ahmadu.
Na wuni.
Ina wuni. Lafiya lau. Alhamdulillahi. Nema Allah godiya. Ahmadu na ne yau haka ce ina cikin daɗin rai. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Da ba zan iya manta da irinsa ba.
Alhamdulillah.
Allah mai iko, yau Ahmadu ba rigima, ba hayaniya, ba ƙiriniya, ba ɗaukan magana. Allah ya maka albarka. Shehi Ahmed kuma da ya sa mun kai a wannan hanya, ya rabe samawa ce saka mishi. Allah ya ma Shehi Ahmed.
Assalamu alaikum.
Sakayya da gidan aljanna.
Sannu zuwa.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Na wuni.
Lafiya. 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 Alhamdulillah. Yau ga Ahmad da tarbi a hannu. Allahu akbar. Kai. Allah mun gode maka.
Allah shine
Kuma mun gode ma Shek. Allah mun gode.
Ba dama na zo ne ku dan bani kayan ku in je in wanke muku.
A to inda da ne ba za mu baka ba, sai mu ce za ka kona ne. Amma tun da yanzu ga yanda Allah ya da al'amarinsa, ki tattaro mashi kayan nan.
Ai ni malam. Ai ba na ma da bakin magana.
To ina?
Na rasa ma me zan ce.
To me ko za ki ce in banda godiya Allah?
Sai dai in ce Allah ya saka wa shehi da alheri.
Kaji takaitaccen tarihi. A haka na ci gaba da zama tare da shehi, yana koya min karatun addini, ya kuma saka ni a makarantar boko. Idan damuna ta zagayo ruwa ya sauka, muna tafiya gona tare da shi. Kai, karin kai ka da nisa, har makarantar university na yi. Duk.
Daga ƙarshe bayan ya aminta da nutsuwata, ya aura min ɗiyar shi Sayyada Nuriya, wadda bayan Allah ya azurta mu da 'ya'ya, na kuma yi sha'awa bisa adalci, na kuma ƙaro mata kishiya, Sayyada Karima. Yanzu hakan na zaune a gidana da mata ina guda biyu.
Ikon da ai wato Alhaji, in baicin da kanka kake gaya min wannan bayanin, to gaskiya ƙwaƙwalwa na ba za ta taɓa yadda da wannan abun ba. Ban taɓa tunanin akwai rayuwa irin wannan a doron ƙasa ba. To amma Alhaji, yanzu yaya ake karɓan ɗariƙan Tijjaniya?
Ɗariƙar Tijjaniya abu ne mai sauƙin gaske. Ɗariƙar Tijjaniya mutane ne suke ganin kamar za a yi kaza, za a yi kaza. A'a, abinda kawai za ka runguma shine salatin Annabi da istingifari da kuma hailala, faɗin la ilaha illallah. Amma ni zan karanto maka ƙa'idojin, kuma da yardar Allah zan ɗauke ka in kai ka har gurin shaihina. Shi zai baka ɗariƙar Tijjaniya, tunda ni dai almajiri ne. Akarmakallahu, wannan bawan Allah da ka gani ya zama amini na ne a ƙanƙanin lokaci. Ya zama amini na ne sanadiyar wata doguwar jinya da ya yi. Allah da ikonsa a cikin wannan jinya da yi yake lura da al'amurana, yake lura da dukkan waɗansu shige da fice da nake yi, sai al'amurana na ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu abin ya bashi sha'awa. Sai ga yana da muradin ya shiga ɗariƙar Tijjaniya. Bayan zama da muka yi da shi, na fahimtar da shi ƙa'idojinta da sharuɗa da abubuwan da ya dace a yi da kuma abubuwan da ya dace a haƙura a ba su. Ya kuma amince da haka, ya buƙaci in bashi ɗariƙar Tijjaniya. Na ce mishi a'a, sai mun zo gaban shehi na yi maka bayani, ka bashi da hannunka da izinin Allah.
To Malam Ahmadu, banda abinka ai sai ka bashi. To alhamdulillah. A Malam Dan Bala, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A kamar yadda Malam Ahmadu ce ya yi maka bayani game da wani ɗariƙa ta mu ta Shehu Ahmadu Tijjani. A lallai alaihim tana da sharuɗa. Sharaɗi na farko, idan an shiga gaskiya ba a fita. Kuma dole ne ya zamanto kana jam'in salloli guda biyar ɗin nan. Girmama iyaye, yin wazifa, akwai lazunzuma da ake yi kamar lazumin safe, ana yin kuma na yamma. Lallai alaihim ya zama wajibi a gare ka. Idan ka yarda da wannan sharuɗa, to ni kuma yanzu da izinin Allah zan baka ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani.
Allah ga mata wannan na amince.
To alhamdulillah. Daga yau ni shehi na baka ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala.
Don haka ce ka karɓa.
Na karɓa.
To Allah ya tsaya ka.
Amin.
Don haka Malam Amadu sai a je a ci gaba da gaggaya mishi irin abubuwan da ake, akwai zikiri da ake yi na Juma'a. Wajibi ne idan an samu dama, akwai wazifa da ake yin ta cikin jam'i, sannan da lazumi na safe da ake yi, akwai kuma lazumi na la'asar da ake yi. Don haka Allah ya taimaka. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Allah ya tabbatar da mu a cikin Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Don haka mi salati 10, mu yi istighfari, da niyyar Allah ya shafa kurakuran mu, yi salatul fati.